Kuma a harkar dambe fiye da shekara 30 ina cikinta. Sababi Jafaru Kura shine yaro na akan dambe. Mutum da Allah ya mashi rasuwa, sai na ɗan janye jiki shekara 15 zuwa 16 da ta wuce. Sai na zama uba ga dambe. Saboda shi kasan dambe biyan buƙata ne. Kuma jarumin ka jarumi ne saboda ra'ayi. Kuma ra'ayi Hausawa sun ce riga. So saboda haka tunda babu Jafaru, sai nake ganin cewa babu ɗan damben da zai biya min buƙata. Sai dai in zo bayan fage in laɓe in kalli dambe in wuce. Saboda a share ma hawaye sai jaruminka. To tunda Allah ya anshi jaruminka, sai kai haƙuri ka ji yaushe Allah zai baka wani. To gasa dai kam an gaya mana. Amma ra'ayina na game da wannan gasa ina madalla, because ita ƙaruwa idan ta zo ga matasa, especially kudu, arewa da Gurmaɗa, ba za ka ce a'a. Amma da na ji an yi ikirari ana cewa wanda ya ci gasar shine sarkin dambe. To a ra'ayina wannan ba daidai ba ne. Domin dukkansu 'yan damben nan idan ka duba kudu da arewa da Gurmaɗa suna da manyansu. Sannan idan Ɗan Ali aka ce ya ci misali, to kaga mu a kudu misali yana da manyansa. Kuma manyan nan nasa an ce yaro baya kuka ko ya jarunta in akwai iyayensa. Saboda haka idan Gurmaɗa aka ce sun ci, Audu Tunga ya zama sarki, ina su Garkuwa suke? Ai kaga wannan ba daidai ba. Allah ne yake badawa kuma shi ke hanawa. Amma a ce wannan shine sarkin dambe gabaki ɗaya na kowa da kowa. Kai kanka ka sani, ka san dambe, kamar yadda ka ba da wannan history ɗin, ka tabbatar da cewa a'a, ba zai yiwu ba, ko ba gaskiya ba? Wannan ra'ayi ne nawa kuma ra'ayi ne na Kudawa gabaki ɗaya. Because yanzu kun sa ni ina magana da yawunsu. Domin ni uba ne, ina ƙara gaya maka. Ni ba cikakke a ce 100% yanzu kudu nake ba, a'a. Da kudu da Gurmaɗa da arewa duk nawa ne. To sanin gaibu sai Allah. Because shi wasa, especially na dambe, wasu na mai laƙani da karuwa ne, karuwa ne. Domin ba a san maci tuwo ba sai miya ta ƙare, ko ba gaskiya ba? Wanda duk zaka zaɓa daban. Kuma ni yanzu cikinsu, saboda dukkan su nawa ne, ban iya faɗin ra'ayina. Domin in na faɗi ra'ayina, ko 'ya'yanka in ka nuna ka fi son wannan ka bar wannan, ɗaya ba zai ji daɗi ba. To kamar yadda na gaya maka, a matsayina na uba, dukkansu sai dai in masu fata alheri. Allah ya musu zaɓi mafi alheri, mai rabo Allah shi bashi. Ni ra'ayina nake faɗi, nake gaya maka. Idan yau ɗaya daga cikinsu wa'annan ukun suka ci, ni to me da na san dambe fiye da shekara 30, ba zan iya categorizing ɗin shi ba is the best, shine sarkin dambe. Kamar yadda dalilai da yawa wanda babu lokacin da zan gaya maka. Amma sai dai in mai fata alheri, domin kamar yadda na gaya ma duka nawa ne. Zan yi kira ga ƙungiyar dambe, zan yi kira da su 'yan dambe da magoya baya. Kiran da zan ma ƙungiya shine, na farko su tsaya su yi adalci. In aka ce ƙungiya ta zama uwa da uba na kowa, saboda haka ba kudu, ba Gurmaɗa, ba arewa, wanda duk Allah ya ba su tsaya su yi tsakani da Allah, saura su bawa Allah, ko ba gaskiya ba? Sannan zan kira ga magoya baya, kada a kawo sentiment. An san shi ra'ayi riga ne, ba za kuma ka taɓa cire shi ga ɗan adam ba. Amma ina son duk ranar da za a yi damben, to dan Allah dan Annabi a nuna ɗa'a, a tsaya a nuna ɗa'a kuma a yi masu alheri yadda za su san cewa sun zo Katsina, kuma kowa ya san kirarin Katsina, Katsina ɗakin kara, ko ba gaskiya ba? To a yi masu kara fiye da yadda kowane gari suke musu. Sai na uku, su 'yan damben su tabbatar da cewa ba faɗa suka zo yi ba, sana'a ce, neman kuɗi suka zo yi. Saboda haka kuma ba gaba ba ce. Duk yadda za ka yi ma ɗan uwanka ka so, kila gobe za ku ƙara haɗuwa da shi don ku nemi abinci. Kada ku ce za ku yi gaba, bari kashe shi har lahira. Wannan ba shi ba ne. Domin mu mun san dambe, mun san yadda dambe yake. Dan ma dai zamani ya zo yanzu suna yin dambe da ka. Mu da ba ma dambe da ka. Inda da ne kai mun wannan tambayoyi, zahiri zan ce maka Jafaru Kura zai ci damben nan. Ko ba gaskiya ba? To amma yanzu zamani ya canza. Komi da komi ya canza. Jaruman da ke da ba su ba ne yanzu. To Mamman kaɗai ke da rai. Inda Mamman zai duba wannan bidiyon ya san ko ni waye. Amma Taka Lahiya ba shi da rai. Jafaru ba shi da rai. Ubangiji Allah ya ji kansu.
Amin.
Allah ya musu rahama. Amma maganar da nake gaya maka, cikin kashi 100, wa'annan ukun da ka zaro, babu wanda ya ɗauki kashi 10 cikin damben wa'annan mutane. Dan mu mun bi su, mun ga yadda damben yake.
Kuma kai ma in kana bin history ko tarihi da muke gaya maka, za ka san haka. Gaskiya muna da yawa mu da muke taimaka mashi. Shi Alhaji Ahmed Muhammad Tambuwal abokin aiki na ne. Na san shi shekara da shekaru tun kafin ya fara sana'ar dambe. Kuma sai aka daidaito ni, ni na san dambe, shi ya san dambe. Ina taimaka mai fiye da yadda baka tsammani. Zai kalli wannan bidiyon zai sani. Ba sai ka taimaka mutum ba ka faɗi. Amma a Katsina yanzu a ƙungiyar dambe, in yau Tambuwal ya bar dambe, to dambe a Katsina yaro na ta. Because shi Tambuwal jarumi ne. Saboda mutum ne wanda ba ya zo dambe ba ne don ya making money, don ya samu kuɗi. Tunda inda zai samu kuɗin, ya kamata a ce 'yan shekarun nan da ya yi dambe yanzu ya kamata ya samu ya bar wurin. Wani ya ɗora. To yana yi ne don kishi da so. Dan in ɗan Katsina ne Alhaji Tambuwal, to ya kamata mu karrama shi. Domin irin su Tambuwal ko a Sokoto yanzu babu irin su. To aiki ya kawo shi garin nan kuma ya raya garinmu. Yanzu maganar da nake maka, duk Katsina State ba wasan da ya ansu ko ƙwallon ƙafa kamar yadda dambe ya ansu. Kuma yau idan aka ce an hana dambe a garin Katsina, wallahi sai gwamnati ta raunata, saboda matasan nan sai sun yi boran ina za su. Ka duba ka gani halin da muke ciki yanzu, amma gidan nan kullum kamar ya daɗe. Yau ya rama-rama kamar zai mutu, Tambuwal ya taso shi. Mu ba shi shawara ya yi kaza, ya yi kaza, wata ya ɗauka, wata ba zai ɗauka ba. Amma samun mutum kamar shi wanda zai kashe ma dambe kuɗi, ya yi haƙuri da yadda muke zagin shi, yadda 'yan kallo ke zagin shi, yadda ita gwamnatin wani lokaci ke fito mai ta bayan gida, duk ya daure ya cije, gashi yana yi. Saboda haka tsakaninmu da Tambuwal sai godiya. Ai shi yasa muka goyi bayan cewa kai magana kuɗi ƙasa, madarar kuɗi ta fi mota, saboda ita mota fanko ce, ana iya lulluɓe ta, kila ma ko tashi ba ta yi. A miƙa ma ɗan dambe ya rasa yadda zai da ita. Tunda shi ɗan dambe ba duk ɗan dambe ne zai ci mota ya hauta ba. Duk ɗan damben da ya ci ta saida ta zai yi, ya mai da kuɗin shi gari ya je ya amfani da su. Saboda ai da yawansu wasu sun ci motocin, amma ina motocin suke? Za ka gansu a ƙasa suke. Amma yau aka ɗauki kuɗi naira 200,000, 300, 400, 500 aka baka, na yi maka imani bai sati nan gurin sai ya ruga ya te gida. Shin ko bindiga da caca zai yi da kuɗin, sai ya daɗe yana caca kayan kuɗin su ƙare. To saboda haka kaga madarar kuɗi ta yi fankon mota ga ɗan dambe. Saboda shi ɗan dambe ma yanzu dan ma su yara ne, inda da ne ake sa mota, to in ka ba ɗan dambe mota, mu da mota za mu neme shi mu gama da shi. Yanzu ma aka ƙare suna hawan mashina ga inda ake damben, a sa su karo su kare ko su ji ciwo, amma su ba su sani ba. Saboda wasunsu suna ɗan shaye-shaye, wasunsu kwanyarsu ba daidai take ba. A history ɗin wannan ƙungiya, aƙalla ba ƙasar ba ta sa motoci, su mutane za su sani, 'yan kallo za su sani. Kai hatta dai mawaƙi an bashi mota, wanda shi ba dambe yake ba, kiɗa yake yi. Kaga ko kyautatawa ce, kuma domin shi ma ya shaida. Saboda haka wasu sun ci mota. Ɗaya daga cikin baka history, ai Garkuwa ya ci mota. Garkuwancin da na Gurma ya ci mota a garin nan. Shi kan shi zai iya baka ittifaƙin cewa irin kyautatawa da aka yi mai, irin bautar da ya yi mana, to kaga mu ma mun saka mai da haka. Saboda haka ƙungiya ta nuna mai cewa da shi take yi. Baran haka ko ba a bashi mota ba, bai ci mota ba, 'yan dambe da yawa sun zo an musu ajo, sun anshi kuɗaɗe da yawa, wasu ƙanana, wasu manya, don su yi ma kansu alfanu.
Na Alhaji Sama'ila Yaro. Ka ji waƙar Alhaji Musa Darge, ka ji waƙar fiya fiya na Kudawa.